To abin da ɗaya zan ishara shine mu ƙara wa sojojin Najeriya addu'a. Allah yana ba su nasara. Kuna jin ɗan ta'adda, kasurgumin ɗan ta'adda, wanda muna roƙon Allah ya ƙara ƙasƙanta shi. Allah ya aza sojojin Najeriya gare shi su kamo shi ga hannu. Kuma wannan ya nuna Turji macina. Kai yanzu wanda yawa mutane irin wannan ta'addanci ka dawo wa shi na raki, kana tsuwa, kana mutum nawa ka kashi, mutum nawa ka ƙone. Amma rana guda an zo an roshe gidanka, an ɗan jefa ma ba ma ban mai, kai da kattare mota ka kunna mata wuta. Kai, wannan ya kai wannan, duk inda lalatacce ka kai ya kai lalatacce. Abinda za mu ci gaba da addu'a, muna roƙon Allah ya sa sojojin Najeriya su kamo Bello Turji ga hannu, su kamo Bello Turji ga hannu. Wallahi ni ba ni fata a kashe Bello Turji, abinda nika fata a kamo shi. Kun san dalili? Saboda in an kamo Bello Turji ga hannu, to Turuzan Birni asirin su zai tono. Ku diba abin kunya, gwamnatin Zamfara sai ta koma tana kame kame, wai Bello Turji ta kawa denying, wai ba da masaniyar ta gwamnatin tarayya ta kai mai hari ba, yayi hankuri yayi kaza. Don Allah, waɗanda sun ci amanar al'umma ko ba su ci ba? Wannan yake nuna gwamnatin tarayya, gobe in za ku kai hari gidan Bello Turji da sauran 'yan ta'addar da Zamfara da Sokoto da Kaduna da Katsina, kar ku faɗa ma gwamnatocin jihohin. Akwai lauje cikin naɗi, mun haɗa muku akwai Turuzan Birni waɗanda su ka sponsoring ɗin Bello Turji. Muna roƙon Allah ka gama shi da shi da Turuzan Birni, Allah ka gama su, ka yi musu hukunci guda. Allah, duk waɗanda ka sponsoring ɗin Bello Turji, Allah ka gama su cikin jirgin sama, ka yi musu damage, Allah ka yi musu condemn. Kuma wallahi Bello Turji, addu'a bayan Allah ta takkama ka. Aliyu dan Abu Talib yana cikin baitocin da ake jinginawa gare shi, yake cewa: "La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami." La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sada kake da iko. Bello Turji, wasu 'yan siyasa sun ɗarme ma gindi, suna baka kuɗi kana siyan makamai, kana ganin ba iya komi, kana kashe mutane, kana zina da matansu. Zo Sabon Birni ka ce baka yi zina da mata cikin masallaci ba, ga ta'addancin da kai ta yi. To kakkai zalunci sadda kake ganin kana da iko, shine la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Me yasa? Fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe dai tana koma zuwa ga dana sani. Yau ga Bello Turji na kame kame, ayi sun an ƙi sulhu da kai, munafikin Allah. In kana son ayi sulhu da kai, kawo dukiyar da ka tara, ka kwashi miliyoyin kuɗi kuma ka dawo cikin gari don ka mai da mutane mahaukata. Shikenan ka ci banza, ka kashe uwayen wasu, ka kashe ɗiyan wasu. Yanzu kai hakka cewa wai an zo an kunna ma yaro wuta, kai ba kunna ma yaro wuta cikin mota ba. Muna roƙon Allah ya kaskanta wannan kaskantacce, muna roƙon Allah ya tona asirinka. Don haka tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun, idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana falke, yad'u alayka, yana mugunyar addu'a gare ka. Ahli sunna wal jama'a da sauran mutane suna nan suna faɗa ma Allah, ya Allah, ga Bello Turji nan da Turuzan Birni sun zalunci mutanen arewacin Najeriya, Allah ka kaskanta su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka halaka su. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Idanun Allah ba su bacci, addu'a ku ta take aiki, kuma insha Allah, insha Allah Bello Turji zai shigo hannu. Don haka Turuzan Birni, duk wani kame kame da kukai, zaratan sojojin Najeriya, muna roƙon Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Abinda muke cewa, ku biyo ta ƙasa, ku kamo lalatacce, in an kamo shi zai yi bayanai. Abinda ya kamata ku sani, na sha faɗi cewa wasu 'yan siyasa sun kaɗar mai Bello Turji gindi. Yanzu don Allah, in ba shi ba, Bello Turji ya isa ya hito wai yana cewa in ana son a kashe shi an san wanda aka yi a hito ta ƙasa? Don Allah, in bai da wasu da yaka ganin sun ɗarme mai gindi suna ba shi information na abin da ka faruwa, ya isa shi waɗannan maganganun? Wai abin da Bello Turji ka nuhi, ya tara miliyoyin kuɗi, yanzu shikenan ya dawo cikin gari. Sannan wai ba ku tunanin wace hanya Bello Turji ya bi ya gina gida, wakkai mai siminti, wakkai mai bulo, waɗanne mesi sun kai mai aiki har sun haƙa da gwamnatin Zamfara ba ta sani ba? Ku je ku bincika kwamitin da an kai na MD Abubakar, tsohon IG, wanda ƙarƙashi ne akwai su Sanata Ɗan Sadau. Kuna fahimta? Wannan kwamitin da sun ka tattara abubuwan da sun ka faru Zamfara, abinda sun ka tattara ya faru, to yanzu an yi double ɗinai. Kun san daga cikin abin da sun ka tattara, sun ka ce 'yan ta'adda a Zamfara ɗaya sun anshi naira biliyan 2 da miliyan 800, 2.8 biliyan naira sun ansa kuɗin fansa. Wai irin waɗangana aka cewa wai a yahe masu dawo cikin gari. Wa zai kashe ubanka ka gane cikin gari yana yawo? 2.8 billion naira wai sun ka ansa, wai suna aka cewa a yahe ma. An kashe mutum 6,000 a cikin Zamfara, an kama mutane da dabbobinsu, an walakanta su. Rahoton yana nan. Kusa abin mamaki, gwamnan Zamfara ya bari akai waɗannan mutane kotu. Sai ya kama wata dubara yana wasan kwaikwayo, duk lokacin da ya saba da wani basarake sai ya ce an dakatar. Sai tsakaninku da Allah, dakatar suwa muka son ayi?
Abinda muka cewa wannan kwamiti, abinda ya binciko, a ɗauko shi a kai shi kotu, kotu ta hukunta Musa Kamarawa. Mi hana a kai shi kotu? Saboda kai yayi bayani, don in an zo kotu zai yi bayani. Don shi an yi rufa-rufa. Tsakaninku da Allah, jami'an tsaro suna a dokan Najeriya suna da dama na su riƙe mutum wata 5 yana riƙe ga hannu. Kamata yi an ƙara binciken da aka yi, a kai shi kotu yayi bayanai. Ku ga turu Zambirni, akwai su Zamfara, akwai su nan Sokoto, duk wanda an kama sai ya dawo ya faɗo APC. Suna nan kuma ina nan tahi. Ba kau da kai ni ba, wallahi ku yi niyya ku kashe Murtala Bello, don sai ya tona muku asiri. Kuma bi iznillahi ba ku iya kashe Murtala Bello sai kwana ne sun kare. Ba ku iya kashe Murtala Bello sai kwana ne sun kare. Don haka wai wannan wani wasa kwaikwayo na, bari a nuna Bello Turji wasu malamai ne Sakkwato sun dame shi, sai a hayyala wani abu, sai a zo a kashe malaman, sai a ce wallahi Bello Turji sun ka matsa mai. Muna ganin ku 'yan siyasa. Kamfen suka ganin za a farawa, sun san musa su ta sha kasari. Ranar da ta kwaɗe ta rige ku faɗuwa. Muna roƙon Allah ya kashe ku. Muna roƙon Allah ya kashe ku. Muna roƙon Allah ya maishe ku ɗaiɗai, ya jarabe ku da son mulki ya hana ku shi. Kuma Janar Muhammadu Buhari, gwamnatin ka ta zama gwamnatin mata. In dai ba ƙauye jahili wanda bai yi karatun addini ba, bai yi karatun zamani ba, irin Bello Turji wai ya gagari sojojin Najeriya. Mu da in matsala ta samu Sudan, ta samu wata ƙasa cikin ƙasashen Afirka, da Najeriya aka tura zaratan sojoji su zo su yi clearing ɗin matsalar, wai a ce wani kaskantacce wata jiha ta ɗarme mai gindi yana nan. Bello Turji ba ɓoye yake ba. Ba ɓoye yake ba, an san shi, an san inda yake, amma wani gwamna ya ɗarme mai gindi, amma duk an yi shiru. Don mi? Saboda ya shiga APC. Wannan APC wallahi in dai ba ku canza ba, wallahi Allah zai ruguje ta da sama har ƙasa. Wallahi in ba ku canza ba kuma za mu yi muku kunuti cewa Allah shi ruguje ku. Ba za mu taɓa yadda 'yan ta'adda na yi muna ta'addanci ba. Yanzu nan jihar Sokoto ana nan koyo shi kama mutane akai, amma kun yi shiru. Na faɗa cewa da gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara su sun ka ɗarme mai 'yan ta'adda gindi, amma an yi biris. Saboda mi? Saboda wata manufa ta siyasa. Duk manufar da ka nuhin a ƙyale 'yan ta'adda su zalunci al'umma, muna roƙon Allah ya kare duk mai wannan manufa. Kuma in ba ku iyawa, ku ba mu dama mu tafi da mu da ɗalibai mu kamo Bello Turji. Muna iya kamo Bello Turji ko ba mu iya kamo shi? Wallahi na yi imani muna iya kamo Bello Turji. Saboda Bello Turji mace na, bai da bambanci da mace. Mutumin da ka koyo yana wai sulhu ya kabi da ayi. To in kana son ai sulhu, kawo kuɗi. Kuɗin da ka swata kawo su. Musa Kamarawa tireloli Bello Turji ya bashi kuɗi ya tayi wata jiha ya sai tireloli an ka kama haya. Haka Bello Turji kai wai yanzu ya ci banza. Kakku aza cewa wai wannan littafi da ake azawa karatu ɗaya akai. A'a, in ta kama daji muka shiga mu yadda waɗanga riguna. Missa kun ka ji mafi yawa ina kawo muku magana Ibn Hazm az-Zahiri. A karanta Qur'ani, a karanta hadisi, sannan kuma a tsare garuruwa, a tsaya iyakokin garuruwa a tsare. In ta kama a je a yi jihadin Buggat, akwai 'yan tawayen da suka yi su Bello Turji. Ana cewa an yi sulhu da su, sun ka zo masallacin Juma'a ana jiran liman ya taho, sun ka kame mutane sun ka wuce da su, wai da suna an yi sulhu. Don Allah wannan yawa mutane ta'addanci ko bai yi ba? Shina Ibnu Hazm ka ca munaya min ad-dunya ulumun abusuha wa anshuruha fi kulli badin wa hadirin du'a'un ila al-qur'ani wa sunnani allati tanasa rijalun zikraha fil mahadiri wa alzamu adrafa suguri mujahidan idza hay'atun sara fa awwalu nafirin li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bi sumri al-awali war riqaq al-bawatiri kifahan ma al-kuffari fi hawmati al-waga wa akramu mautin lil fata qatlu kafirin fa ya rabbi la taj'al himami bi ghayriha wa la taj'alni min qadin al-maqabiri. Don haka kan ku aza ayoyin ɗai da hadisai. A in ba ku iyawa, ku ba mu dama mu shiga mu kama Bello Turji. Bello Turji, wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, kaskanci na mu zauna Bello Turji na tare hanya ya kama mutum, yana gani a yi zina da mata tai, yana gani a yanki ɗanai, a amshi dukiya tai, wai sannan wani samna ya zo ya ce wai an yahe ma Bello Turji. Don Allah, gwamnan Zamfara ya ji kunya ko bai ji kunya ba? Mataimakin gwamnan Zamfara ya ji kunya ko bai ji kunya ba? Gwamnatin tarayya ta ji kunya ko bata ji kunya ba? Waɗannan mutanen da sun kawa mutane wannan ta'addanci, shi na Ibn Hazm ka ta munaya min ad-dunya ulumun. In ba ku sani ba, ku sani, guri na a duniya ilmin mukka waɗanda abusuha ina watsa su, wa anshuruha, wato in yada su, fi kulli badin wa hadirin, ƙauye da birni, in yada Qur'ani, in yada sunna. Du'a'u ila alqur'ani wa sunnani allati, kira zuwa ga alqur'ani da sunnoni, allati tanasa rijalun zikraha fil mahadiri, waɗanda mazaje da dama sun manta da ambaton su, mahalarorin su, ba su magana sunnar manzon Allah. Abinda su magana, wa aka sa ran zai ci zaɓen Najeriya? Mi ruwanka da cin zaɓen Najeriya? Waɗanda kaskantacci ko sun ci zaɓe ba abin da za su koma yi mutane. Duk wani ɗan siyasa da kaga ganin ana talla, musamman waɗannan 'yan takarar da annan ana talla, babu wata alama da ka nuna ana iya yin wani abu. Da masu cewa duk wanda naka ya lalace ga to yanzu ba namun na asama ba. Ku zo ku faɗa mana abin da yayi.
Wanda annan kuna kawo muna komi bai iya yi don ya taɓa riƙawa bai yi komi ba. Masu cewa ai mataimaki na ya, to da ya riƙa mataimaki ku faɗa muna abin da ya yi. Da wannan na wani kuta to ai siyasa, to siyasa ta gidan wa? Du'a'un ila alqur'ani wa sunnani allati tanasa rijalun zikraha fil mahadir wa alzamu aqrafa suburi mujahidan. Ina mai lizimta iyakokin garuruwa. Kun jiya sunnar Manzon Allah ta ku tsaya ku tsare garinku. Ina mutanen Bukkuyum, ina mutanen Anka, ina wallahi ku tashi ku tsare garuruwanku. Kai gwamnan ku hada baki ne ya ce su sun ka hada baki da yan ta'adda. A kalubalantar in kawo inda ya faɗi haka. Na taɓa saka muku ɗan guntun kilif inda da kai ne ka ca su sun ka haɗa baki da 'yan ta'adda don a kawo ma gwamnati matsala. Wai don Allah, gwamnatin Janar Muhammadu Buhari wace irin gwamnati ta? Wallahi duk makamtar wannan gwamnati ya kamata ta yi wani abu akan wannan gwamna. Yace su sun ka haɗa, kuma ya rantsuwa da billahi allazi la ilaha illa huwa haka sun ka shirya. Don Allah wannan bai kamata a bincike shi ba? To in ma ba ku bincike shi ba, akwai kotun Allah. Muna roƙon Allah ya isa ma al'ummar musulmi. Don haka wa alzamu a ɗarafa suburi mujahidan idza hay'atun sara fa awwalu nafirin. Idan wata hargowa ta zaburo, ni a farkon mai hita. Wallahi kaskanci na a kwankwasa gidanka a ce ma ka hito, matarka ta hito, a ce ma bismillah. Ana kwankwasa gidanka, wa'annan Bello Turji na, wallahi shi ma ka ɗarma mai taka kwatta ka katangarka, wallahi a ji shi ƙasa. Amma magana wai wani ya sallama ma ya ce kaza, don Allah ku yi sulhu da Bello Turji. Mutanen Zamfara, ina yi muku wasiya cewa duk inda kun ga Bello Turji ku kashe shi. Duk inda kun haga ne ku kashe shi. Shekaran jiya ba na faɗa ba, satin da ya wuce, wancan satin, nace muku sulhun da aka cewa an yi da Bello Turji wai fa da Shinkahina zuwa wai Zurmi Local Government. Don Allah mutanen ga sauran mutane ko ba sauran mutane ba? In tuba Bello Turji zai, na farko ya kawo makamai ne, na biyu ya mai cikin sharuɗan tuba akwai raddul mazalim ko babu? To ya kawo zalunci zaluncin da yayi, ya kawo makamai ne, sannan ya faɗi da wa da wa ka bashi bayani cikin gwamnatoci, da wa da wa da wa da wa informers nashi cikin gari. Amma haka kawai yana riƙe da manyan bindigogi, yana riƙe da manyan makamai, yana da daba ƙarƙashi ne ta hidaba 10. Wai amma shi na annan yana da don shi nace mace kake, wallahi matsoraci yake. Wai shi na annan yana denying, wai an yi banna Sakkwato a ce shi na, an yi banna Neja a ce to ba kai na ba, wane na? Duk su dan da Kolo da su Mallan Ila da su Ali Sububu, duk ƙarƙashin duk ta'addancin da haka ko rabi ne ba su yi, su ma suna ta'addanci. Haka akwai wani kaskantacce shi ma dan ƙarami yana nan cikin Zamfara. Duk inda dan ta'adda ya girma, na faɗa muku, Sakkwato shi yiwa ko Zamfara, da ya zo nan ya tsira. Shi ɗan ƙarami wai da baki na yaka faɗin wai an turo mai sojoji ya kwanta musu ya kashe, wai kenan ya kashe banza. Wai an hako ma ɗobo wasu da Nijar, an hagamo da sojojin Najeriya, su ma ya kwanta musu ya kashe su, ya ƙone kunkurun su, kuma wallahi ba su iya ɗauka ce sai in shi ya ba da umarni. Don Allah akwai gwamnati Najeriya? Shi Bello Turji, Musa Kamarawa da baki ne yake faɗi, an ka tambaye shi wasu sojoji da an kashe nan Sabon Birni, yace Bello Turji ya kashe su da hannu ne. Wai duk wannan ya kashe banza, bancin civilian. Ni ina da list na jami'an tsaron da Bello Turji ya kashe, waɗanda zan zo da list ɗinsu in faɗi wuraren da suka aiki. Har yanzu ba a yi komi ba, shikenan ya kashe banza. Don haka Ibnu Hazm yake cewa alzamu ala rafa suburi mujahidan idza hay'atun sara fa awwalu nafirin li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin. Don in hadu da mutuwa ta ina yi gaba gaba ba baya ba. Li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bi sumril awali war riqaqil bawatiri, da makamai na masu war riqaqil bawatiri da takubba hada majini na wuce. Nan ana nuhin AK47. In wani ya ce ma kaza ya an kai, ka ce ya Bello Turji ya samu. Wanda duk Bello Turji ya samu, ya haka nan ka samu. Wallahi mu ji an kama ka baka da lasin ya mu ji Bello Turji ya kama ka ya kashe ka ga banza. Haka kawai wai ya ce ha kwanta, ka kwanta, ya halbe ka. Wanda irin lalacewa na yana ce ka kwanta, ka ce a ka dai kwanta. Bisumril awali war riqaqil bawat kifahan ma al kuffari fi hawmatil waga. Kana mai hito, ina mai hito, na hito da kafirai fi hawmatil waga, a da'ira ta yaki, ai fi da'iratil harb, fi hawmatil waga. Wato abin da ya kamata mu sani cewa ahli sunna wal jama'a, ku zama cikin taitayin ku. Alamomi sun nuna waɗannan 'yan siyasa ruha-ruhar da suka yi ba su son akan Bello Turji, abin da suka so kawai su yi siyasa su ga banza, sun ci banza. To mu ci gaba da addu'o'i. Ya Allah, ga wasu 'yan siyasa nan sun ɗarme Bello Turji gindi, Allah ka kare su, Allah ka tattara su da su da kabinan ɗinsu suna cikin jirgin sama, ka rubto da su su ƙone a rasa gawarsu. Duk wanda ka jin ya kamata a yahe ma Bello Turji, Allah ka yi mai wa da Bello Turji kawa mutane. Duk wanda ka jin cewa ya ga tausan Bello Turji, Allah ka sa shi hannun Bello Turji. Wanda Bello Turji yawa motar Sabon Birni ya ƙone mata da yara ƙanana, ya ƙone su ƙurmu sun kazan kawai. Duk mai sun ayahe ma Bello Turji, Allah ka jarabe shi da wannan matsala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.